بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
A 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a kafafen yaɗa labarai na wannan ƙungiya mai albarka na Ittihadin Ɗaliban Arewa masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, muna ƙara muku maraba cikin wannan shiri namu mai albarka na Bankwana da Gwani, wanda yake kawo muku wasu fitilu wanda suka yi fice a wannan makaranta, Jami'atul Islamiyya, Jami'ar Musulunci da take garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka kai ga kammala karatunsu, ko a mataki na farko, ko har aka kai ga na biyu, ko ma har aka yi guda ukun baki ɗaya. To a yau ma kamar kullum ni Jibril Ahmad Hadeja, shugaban wannan ittihadi, zan jagoranci wannan shiri. Tare da ni kuma akwai babban bakona wanda zan ba shi dama ya gabatar mana da sunansa kamar yadda aka saba, da kuma dai abin da ya shafi tarihin rayuwarsa kafin ya zo jami'a da kuma bayan ya zo jami'a, da kuma irin malamai da ɗalibai da aka haɗu da su aka tasiranta da su, da kuma dai wanda zai rufe mana da nasihohi da wasiyoyi da zai wa ƙannansa da zai bari a wannan jami'a da ma kuma sauran ɗaliban ilimi a ko'ina suke. Malam, muna maka maraba cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, jazakallah khair.
To malam, dama kamar yadda na ɗan yi ardi, nukutotsin namu guda huɗu ne. Na nukuta ta farko, za mu so mu ji takaitaccen tarihin malam, wanda zai fara da faɗa mana suna da shekaran haihuwa da gari da sauransu, da kuma karatu da aka yi na zaure da na zamani na farko-farko. Nake ga malam sai a fara mana da wannan.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan matakai aka bi su, kuma har Allah cikin yardewarsa har aka kawo wannan matsayi ba tare da shiga wata damuwa ba wanda za ta yanke abin. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a ciki, ko kuma da kuke wannan tsare-tsare Allah ya kara muku jagoranci. To suna na Nazifi Hassan Ibrahim. In secondary school a shi bayan ya yi karatun soro ya koma kuma ya koma.
Ya yi nan da wamiya.
Yau mutum da za mu tafi ATC karatun ya yanke. So bayan na gama ATC 96 nan, to sai kuma na wannan na je a College of Education.
Na'am, ta Gumel kenan.
A Gumel Ba a Gumel take nan, shi ma cikin garin Jigawa ne. So mun yi NCE a nan shekara 3.
Na'am, masha Allah.
Yau wato kaman mun fara 2000 to 2003 ne. So ina gamawa da 'yan satattaki na karɓar result ina kuma sai na samu karatu a Sudan. To wannan shine bidayatul rihla wanda za a fita a bar ƙasa.
Gaskiya wanda za a fita ƙasa, Lalle.
Gaskiya ne.
To amma malam, kafin mu je ga fita ga ƙasa ɗin, akwai irin karatun zaure kamar yadda ka kawo ɗaya daga ciki wanda ya shafi karatun allo, wanda ya fi ba da muhimmanci kan Alƙur'ani kai tsaye. Kamar karatu na littafai, za a iya faɗa mana wasu daga cikin malamai wanda aka yi karatu a wajensu kafin a kai ga fita daga ƙasar baki ɗaya?
To haka ne, bayan ko da muna makaranta muna boarding a ATC Hadeja, idan muka dawo gida za ka ga dole akwai karatu, tun da ko da yaushe dama akwai masu karatu.
Akwai masu karatu.
Dole kai ma za ka ɗauko littafin ka da yamma muna yi, sannan kuma muna yi da shi da safe. Kusan abin da aka fi karantawa a wajen mu ma shi muka fi. An fi karatun lugha da kuma fiqh. Shine abin da aka fi yi a wajensa gaskiya. So bayan mun gama ATC Hadeja, kafin dawowar mu, kafin mu fara fita, to mun zo mun ci gaba da wannan karatukan. Kamar irin akwai Nahwul Wadi na ɗaya da biyu, kusan kowa dama sai ya yi shi. Sannan kuma za ka zo akwai karatun fikihu marahil ɗin nan, iya inda ka tsaya in ka fita ka ya zama dalili ka bar gida. To haka irin kuma su balaga ita ma. Sannan ni yana da dauri akan kowa wajen har karatun Qur'ani, tunda ina iya tuna bayan mun gama hadda akwai yayana da nake bi da kuma wanda yake bi na, kusan an haɗa mu huɗu, sai ya zama cewa Tafsirul Jalalaini sai da muka karanta shi minal bidaya ila nihaya a
Masha Allah.
Sannan kuma akwai wannan, ni bizzat kusan a ɓangaren Qur'ani shine bayan na gama hadda So wani lokaci kamar in yana ji ina karatu, ba akwai akhta da zaka ji tun da na yarinta. To na san ya zaunar da ni bayan sallar asuba da Qur'ani ne zan rinka karantawa, inda na bata ina gani a cikin ƙara dubawa, har zuwa sai da muka kai har inda haddata take.
Allah.
Gaskiya so Qur'anin da na sa shi ma raina ina san, saboda in na buɗe zan ga duk inda na bata shi zai ce min to gurin nan ƙara duba shi. In na duba zan ga ai ga yanda yake a rubuce, ga kuma ni To sai a ce in ja fensir a tsakanin a ƙarƙashin sa.
yadda ka faɗa.
To wannan jan fensir, in na zo na buɗe Qur'ani sai in yi tunani da koya nake cewa, yanzu kuma na manta yanda nake cewa da. So wannan gaskiya ta ɓangaren Qur'ani kenan. Kuma ilal yau na san cewa har yanzu a kannan mu za su yi karatun asuba da shi irin wanda muka yi mu ma a baya. Sannan kuma za ka ga akwai masu zuwa karatun nan har yau ɗin nan. Gaskiya
ana ta ƙoƙari. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ƙara albarka.
Wannan shine kusan zan ce in dai karatu na soro ne, to kusan gaskiya a wajensa muka fi. Kuma muna da malamai wanda kusan muna ta alfahari da su a nan, wanda sun karanta mutum a primary school ɗin da irin islamiyoyin, wanda kusan mu tsakaninmu da su sai dai kawai fatan alkhairi da addu'a ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Wato malam, lugha wanda kowa in ya ji ka ɗan yi wata siyaga sai ka ga yana yanbahir, ashe minan liban aka shata. To Allah ya sa albarka, ya ƙara alkhairi da lugha ɗin da Qur'ani, ya shi nan dai mutane da yawa sun fa'idanta. Allah ya saka da alkhairi. To malam, jirgin namu ya kai ga lokacin da zaka tafi Sudan. Ya aka yi ka samu kabul a Sudan har ka kai ga zuwa da sauransu dai? A bamu labarin Sudan ɗin baki ɗayanta, da zuwanta da samunta da zuwanta da kuma lokacin da aka kai ga barinta a taƙaice.
To Allah ta'ala ya dawo da amincin da yake cikin garin Sudan.
Allahumma amin.
Da sauran garuruwa na musulmai gaba ɗaya. To Sudan, bayan na gaya ma muna NCE nan, so akwai abokanmu da kuma yan uwa wanda su kuma suna legal a Kano. Su a wajensu na samu labari cewa akwai jarabawa da ake yi, 'yan Sudan suna zuwa su yi. In sun yi kuma suna ɗaukan ɗalibai. To sai na yi rijista. Mun je mun yi jarabawa komai. Daga baya kamar 'yan watanni sai aka ce ai gashi mun samu karatu. To a taƙaice dai mun zo an yi ta fama, saboda Sudan ba irin nan Madina ba ne. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, za su ɗauki nauyin karatunka, za ka yi karatu free. Ba za ka biya ba. Sannan kuma za su baka abinci, wajabat guda uku nan duk za su baka, za su baka magani. So amma abin da yake da alaka da tafiya, a visa da ticket, duk wannan kai za ka Yawa, shine bambancin su tsakanin yawa.
Wannan shine bambanta.
So wannan ya sa wasu za ka ga bayan an samu wasu duk sun yi tanazuli cewa gaskiya suna ganin za su haƙura. Yanayi kaga yanda yake Yawa.
Taklufa.
To amma dai alhamdulillah Allah ya yassare mana da su, taimakon iyaye, har Allah subhanahu wataala ya sa muka tafi a Sudan din. Mun sauka wannan 2003 da na gaya ma, to ashe muka je Sudan.
2003, masha Allah.
Yawa, to mun je kuma mun shiga, akwai yan uwa nan da mun tafi da su.
Kamar su?
To akwai Akwai Sheikh Tahir Adam Ibrahim, dan nan Malam Madori ne, amma shi ya riga mu tafiya da kamar watanni haka.
A iya faɗa mana.
So amma mun haɗu da su a tara, amma wanda muka tafi jirgi ɗaya akwai wannan Yakub Shu'aib. Malam Yakub Shu'aib yanzu Lieutenant Colonel ne, soja ne. Akwai kuma shi ma Officer Sunusi, shi ma nafsu shai, shi da shi duk sojoji ne. Waɗannan kusan man Sunusi ma kujera ɗaya muka zauna da shi. Da kuma sauran yan uwa da irin su Malam Mahi, yanzu kamar ina jin ko DPO ne.
Masha Allah.
So almuhim dai mun je da su, muka je Sudan, kuma ya zama waɗannan guda uku na farko da na gaya ma ajin mu ɗaya. Kuma da muka je mun fara kulliya ɗaya ne da su gaba ɗaya. Sannan kuma muna da Kulliyatu tarbiyya.
Wata kulliya kenan? Tarbiyya, na'am, masha Allah.
So sannan kuma muna da tsarin muraja a tare.
Na Qur'ani.
Yawa, na Qur'ani da sauran kuma abin da ya shafi littattafai.
Masha Allah.
Kuma tare cin abinci da kuma tare ake. So Allah subhanahu wataala ne bayan mun yi shekara ɗaya a can, sai kuma ya kaddara mana samun Jami'a Islamiyya.
Qabul a jami'a.
Haka yake.
To malam, kaman Allah ya saka da alkhairi, wannan sira atira da aka bamu na zama a Sudan. Ya aka samu labarin Jami'atul Islamiyya, kuma musamman bayan an kafa Bakin karatu a can. Ya wani labari ne ya zo maka, kuma menene ya ja hankalinka har ka kai ga neman ita Jami'atul Islamiyya?
To, Jami'a Islamiyya, kamar yadda suke mata takenta, aljami'a allati la taghibu anha shams, haka take.
Haka.
Duk inda mutum yake, ai shamsu dai la taghibu anha, zai santa. To haka yake gaskiya. Kusan hanyoyin da na san Jami'a Islamiyya suna da ɗan dama. A banda ɓangaren irin malamai, Allah ya jikansu, Sheikh Jafar, da zaka ji karatun su kana bi ka ji karatu wannan sosai, fa ka tambaya a ce ga inda suka yi. To wannan ya ja hankalin mu sosai. Sannan abu na biyu, akwai yan uwa wanda sun samu, musamman akwai lahu fadl alayya Malam Usman Suleiman. Yana tare muka yi ATC, dan nan local government din mu ɗaya. To tare muka yi ATC haɗe da shi, ajin mu ɗaya, tare muka yi hadda. To sai ya samu.
Ya samu jami'a.
Ya samu Jami'a Islamiyya. To wannan irin labaran su ma sun ƙara ƙarfafa ne. To mahaifinmu shi kuma ya fi mu sanin labarinta.
Allah sarki.
Ya jima yana mun magana cewa bayan mun fito cewa ya dace mutum a je a bincika. To farkon dai nema na shine ya zo ya sama min a leta cewa malaman Jami'a Islamiyya sun zo suna daura a Kano.
Masha Allah.
Na karɓi leta daga nan local government ɗinmu, na tafi Kano. Na je a nan da'awa inda ake yi, na kai na shiga
wannan daura.
Na shiga daura. Kafin na shiga daura ya gaya min ana yi a Kano, ana yi a, ina ga kamar a Sokoto ne.
A Sokoto ne, eh.
Yawa, to sai ya ce min amma ana samun ziham, ana samun adadi na ɗalibai da yawa a Kano. Abin da ya kamata shine na je Na je can Sokoto.
can Sokoto.
To da na je kuma lokaci ya ƙure, an ce can an fara, na an fara. Lokacin ba waya, ba za ka kira gida ba ka ce to yanzu ga abin da ake ciki, me shawara, babu waya.
Babu.
To sai na kawai na ce bari ne yi a Kano. So na shiga kuma cikin ikon Allah har an mana interview, amma kuma Allah bai kaddara ba. Da na zo sai ya ce min ai na ba shi labarin duk yadda aka yi, amma yanzu gashi mun zo ranan da aka kira mu za a mana interview, aka yi tarwa, shine ba mana interview ba na to. To sai ya zama ban samu an mana interview ba. To ya bai ji daɗi bai ce aka kai daga inda na ce ka je ga, na ce eh wallahi, na ce so a duk abubuwan da suke jawo amma a wa mutum interview ne, ina ganin kaman sun me an same su, amma kuma Allah ne bai kaddara ba. So da na ga ya damu sosai, na ce to ina ganin wannan abun ɗayan biyu ne. Ina tuno wannan shirin da muka yi, na ce masa ko dai Allah bai kaddara zan yi karatu a Jami'ar Islamiyya ba, Sai ya zama a wani guri ya kaddara mu.
Allah akbar.
Yawwa, ko kuma ya zama cewa zan yi a Jami'a Islamiyya amma ba a wannan lokacin ba. To sai ina tuno kalmar da ya gaya min, ya ce shi wannan maganar da na gaya masa ta fi na zo na ce masa na samu Jami'a Islamiyya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ce saboda me, in dai mutum zai zama wannan shine tunaninsa.
Gaskiya an ci nasara kan shi.
To wannan magana kuma sai gashi bayan tafiya na Sudan. To na haƙura gaskiya, saboda na ga kamar lokaci kada ya ƙure. Da ban samu ɗin nan ba na tafi Sudan, daga can kuma sai Allah ya kaddara na je Umara.
Ayo, oh, na'am, masha Allah.
So lokacin tsarin Jami'a Islamiyya ba irin na yanzu ba ne. Yanzu komai online ne, ba za ka je ama interview ba ko ka ba da takardunka. Da za ka iya ba da takardunka ka kai na wani.
Lalle haka.
Ko kuma a mutum ya je a mai interview, musamman inda azumi ne.
Lalle.
To mun je, da na je Umara sai na je jami'a. Shi wannan Malam Usman din ya shajja ni, so lokacin yana can ya ma gama karatu, yana shirin wucewa Malaysia zai yi masters.
Masha Allah.
To ya shajja ni sosai, ka daure ka je ka yi da sauransu. Ni kuma ina ce mai na fai shekara guda fa a Sudan kuma na gama lafiya. To haka sai na je.
Allah akbar.
Ran da muka je sun ce an gama interview, da azumi ake yi, kuma idan an gama shi suka ce ai an rufe, amma an zo an ƙirga mu shi da aka ce mu dawo ƙarfe 8.
Shi kenan ba Masha Allah.
To shine muka zo muka interview. Bayan mun gama umara mun dawo A Sudan.
Sudan. Lalle.
To cikin ikon Allah kuma sai Allah subhanahu wataala A cikin shekara, ina ga yan watanni ma kawai sai gashi shi ya mun waya.
A cikin shekara.
Akwai kasan Sudan su lokacin kamar a 2003 su akwai wayoyi ana mu'amala, amma mu nan gaskiya.
Eh, nan ne ba su zo sun yaɗu ba haka.
To sai ya kira cewa ai gashi gashi ga abin da ake ciki. To sai muka shirya muka dawo Najeriya, daga can kuma rihla ila Eh, haka.
Domin a fara ijra'at. Masha Allah, Allah ya sanya albarka malam. Yanzu bayan an sami qabul daga Jami'atul Islamiyya, Akwai abokai waɗanda ake haɗuwa da su wanda su ma an samu tare da su, za ka ga ba a manta zikirayat na kai kawo wajen shirye-shiryen tafiya. Ko za a iya tuna mana wasu daga ciki da kuma wasu mawaƙif da aka yi mururi da su a wannan lokacin?
To kusan tunda mu lokacin da muka samu kabul, admission kenan, kaga muna Sudan. To waɗanda suke Najeriya su sun kusa, sun riga mu fara Yawwa.
ijra'at.
To amma a can kuma mu a shekaran kusan akwai ni, akwai kuma Dr. Aliyu Musa Kibiya.
Kibiya, eh.
Yawwa, akwai Sheikh Abubakar Baban Gwale.
Na'am, masha Allah.
Akwai Malam Muhammad Taha, su wa'annan muna Sudan ne, akwai kuma Malam Mustapha, shi ɗan Kaduna ne. To wannan muna Sudan ne muka samu Muka samu kabul da su, admission kenan.
Qabul.
To sai ya zama shi Malam Muhammad Taha da ya umara dama ya taho Najeriya.
Najeriya kai tsaye.
Yawwa, sai ya zama mu ne mu huɗu a can a Sudan wanda za mu taho Najeriya tukun mu koma can. Yawwa, to sai ya zama mu da muka zo, waɗanda suke Najeriya su sun riga mu fara irin su zuwa Foreign Affairs da sauransu. Wasu za ka gama har ya rage musu karɓan visa ne, mu kuma mun zo mun fara da farko.
Da farko.
To kusan wannan da mu muka zo, ni wanda muka ɗan yi abubuwa a tare tun da mun fi kusa Kano da Jigawa, su kusan ukun nan. Shi Malam Abubakar ya riga ni farawa. Da haka ni da Malam Taha kusan a tare muka yi Malam Taha Bashir.
Malam Taha Bashir.
A tare muka yi abubuwan mu kusan na ijra'at zuwa Abuja ne kawai karɓan visa da foreign affairs ba tare muka je ba. To amma lokacin da muka je Abuja, kasa ana dan shan wahala da yawa.
Ana sha sosai kwa lokacin.
To sai ya zama akwai mun je mun samu Dr. Nasiru Kora.
Na'am, masha Allah.
A embassy ya je yana so a buga mai visa. To ana ruwa a ranan. So kusan shine wanda muka tsaya muka gaisa muka yi wannan cewa shi ma ya ce ai gashi gashi amma zuwan sa kaza da sauransu. To Allah ya taimake mu a cikin kwana 2 mu da shi kusan muka gama duk ijra'at ɗin mu muka dawo, sai maganan karɓan ticket. So gaskiya mu dai Allah ya sauke mana, mu sha wahala sosai ba.
Ticket,
Ya, amma duk wanda kun yi shirar da su zaka ji suna cewa haka ne.
Ai suna shan Haka ne.
Haka yake, duk da abubuwa yanzu alhamdulillah an samu gyara, sun canja sosai gaskiya, alhamdulillah.
An sauƙaƙa da yawa gaskiya. Masha Allah.
Yawa.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai tafiya Madina. Da farkon shigar ku Madina a matsayin ɗalibai wanda za su yi karatu a wannan gari mai albarka. Ya kuka sami jawin, sannan kuma su wane ne kuka shiga jirgi tare har aka kai ga sauka aka je jami'a, da irin abin nan karɓa da kuka samu daga 'yan uwanku ɗalibai wanda suke magabata gare ku? Mun iya so mu ji wani daga cikin tarihi kamar haka.
To haka ne, ka san a kusan rihila irin ta jami'a na sabon ɗalibai a yanda take a yanzu, wani lokaci za ka ga sabon ɗalibai za su zo rana ɗaya gaba ɗayansu. Wasu kuma su zo a ciccire. To alhamdulillah mu gaskiya a tare muka zo, ina kaman kai kaman ko 30 da ɗan uku haka.
Duk daga arewa A Najeriya baki
Ina ji, eh, duk a Najeriya ne. To da haka jirgi ɗaya muka sauka.
Masha Allah.
Jidda muka fara sauka. So anan aka fara ta'aruf haka, ana sanin juna. Yau tun a jirgi, wasu kuma bayan an sauka. To bayan saukan mu anan sai muka kuma sai jirgi zuwa Madina. Muna fitowa kusan za ka yi mamaki wannan alkhairan na kasan nan. Za ka ga kamar ya daɗe, kamar sabo ne, amma tuntun yana nan. Muna shigowa ga wakilan jami'a islamiyya nan sun tare mu, wakilan jami'a islamiyya ba ɗalibai ba.
Masha Allah. Su ma'aikata,
Yawa, ga motocin jami'a islamiyya da komai da shi'ar ɗinsu a jiki. Aka muka shiga mota aka kawo mu nan istiqbal, reception kenan. Aka yi mana duk hidima da ake. To muna shigowa abin da zai baka sha'awa cikin jami'a, sai kuma muka ga yan uwan su kuma union, irin abin da kuke mana yanzu. Sabon ɗalibai su kuma ga shugabannin ɗalibai na Najeriya, su kuma suna gurin suna jira mu zo su taya mu abubuwa. To wannan kusan da shi aka fara. Abin sha'awar shine a daren da muka je, a daren kowa sai da aka bashi ɗakinsa.
Allahu akbar.
Kowa a ɗakinsa ya hau, duk wani abu da ka sani yana buƙata na ɗalibi a ɗakin komai akwai.
Akwai.
In kuka je kawai mukulli za a baka a ce nan ne ɗakin ka, ka shiga, komai Kowa a ɗakinsa ya kwana, ba wani abu da zai buƙata a lokacin. So kuma washe gari yan uwa ɗalibai suka zo, wanda suka su tsofin ɗalibai ne, sun taimaka mana ƙwarai da gaske sosai da sosai wajen kaiwa da kawo har muka gama wannan.
Kamar akwai wanda aka iya tunawa musamman?
Suna da yawa gaskiya, wanda kusan a lokacin kusan su ne suke fama da ɗalibai wajen kaiwa da kawo. Na yi wa tunowa a Dr. Nura ya tattara mu.
Dr. Nura Abdullah.
Roye shi ya tattara mu da kuma sauran ɗalibai da suke tare a nan a masallacin Masjid bin Baz.
Masha Allah.
Aka tattara, aka mana nasihu sosai.
Allah sarki.
Sannan kuma aka gaya mana ga yanda za a zo, ga wanda za su wakilce mu su je su mana komai. Kuma alhamdulillah haka har aka Eh, gaskiya.
kai ga kammalawa. Masha Allah.
Alhamdulillah.
To malam, jami'a kamar yadda muka sani, jami'a makaranta ce ta kowane ɓangare, ɓangaren rayuwa da kuma ɓangaren addini da ilmantarwa. An yi marahil a cikin jami'a. Malam, an yi karatu na jami'a, matakai, an yi mataki na jami'a, an yi mataki na masters, haka mataki na PhD. A cikin wannan matakai da aka taka, lalle an haɗu da malamai waɗanda suke da tasiri sosai ɓangaren karatu ɗin da kuma ɓangaren halaye da ɗabi'u, wanda kullum muna faɗa jami'a tana koya wa'annan abubuwa guda uku ne, bayan halaye da ɗabi'u da karatu ɗin da kuma yadda za ka isar da karatu ɗin. To malam, a iya ɗan duba mana a ga waɗanda aka tasiranta da su daga cikin malamai a cikin wannan rihla da aka yi da kuma tsarurrukan jami'an da sauransu.
To haka ne, kusan a lalle akwai. Kuma bayan mun je, ni Allah ya sani lokacin da na je, kuma ba ni kaɗai ba, na je da niyyar cewa zan yi kulliyatul Qur'an.
Masha Allah.
Ita ce amal ɗina da sauransu. To cikin yan uwa suka bani shawara cewa a lokacin akwai ɗan uwa Man Tahir Adamu Ibrahim, shi yana Sudan, yana Jami'atul Qur'an a Sudan. Sai wani ɗan uwa ya san yana Sudan, ya ce to tun da garin kuɗai, me zai hana kai yana Jami'atul Qur'an, kai kuma ka yi hadisi ma, ta yanda zai zama cewa sai ku ba da gudunmawa.
Kowa ya
To sai na ji a fikirar ta shige ni sosai. Wannan shine abin da ya sa sai na shiga kulliyatul hadith. Kuma gaskiya muna da malamai wato wanda zaka tasirantu da su, kuma ta ɓangarori da yawa, ɓangaren abin da ya kai kan yanda suke karatun da yanda suka tara ilimin, sai ga ya aka yi suka tara shi, da kuma ɓangaren kuma irin yanda ake amfani da ilimin, ko ba gaskiya ba. Wannan ina iya tunawa in dai na zo ɓangaren irin in ga mutum da tarin iliminsa, akwai malam mana ce mai Shek Jarbu'i, kai ma ka san shi.
Sosai, rahmatullahi alaihi.
To Allah ya mai rahama, ya rasu. So wannan bawan Allah, duk wanda ya karanta zaka ga zai jinjina, saboda me? Duk abin da ka sani, ya ga dai ilimin hadisi ilimi ne mai faɗi. Zaka zo takhrij, zaka zo mufaradat, zaka zo fawaidul hadis, zaka zo irin sharh ijma'i, duk abin da ka sani na rukuni ne na karatun hadisi. To shi baya zuwa da komai, zai zo ne ya zauna. Haka za a yi karatun nan, duk wani ilal da suke cikin hadisi haka za a fitar da su a masu filla.
Ba takarda, ba komai a hannun shi.
Ni ban taɓa ganin sa ya zo ya karantar da mu da wani abu ba. To akwai waɗanda kuma in ka bincika za ka ji duk da cewa ana samun bambanci na baiwa, amma za ka ji ne cewa a sanda suke karantar da kun fa su fa ba ma su zauna ba, kamar su ne su ma ɗaliban in ka samu labarin su. To wannan bawan Allah gaskiya duk wanda ya karanta zai masa tasiri. Sannan a ƙarshe ƙarshen zai rasu, ni kuma ina kusan marhala ta daktora, mun ƙara da wata alaƙa sabuwa. Wani aiki da ni ina fa'idantuwa da shi sosai ta ɓangaren aikin. Yau wato shi kuma ganin ina fa'idantuwan ya sa ni ina shigowa cikinsa. To daga cikin kuma abin da za ka ɗauka na tasiri na kuma tarbiyya a wajensa shine baya rabuwa da haram.
Haka.
Baya rabuwa da haram, musamman da azumi. Kai a haram ma har ɗalibai sun san ga gurin zaman sa, al-maghrib wal isha da'iman yana nan. Da haka anan yake ganin ɗalibansa wanda yake musu ishirafi na risala. Duk wani mai tambaya anan zai zo. So mun ƙara alaƙar mu ta ƙara ƙarfi, saboda bayan duk wani alkhair nasa ga tarin ilimi, ko ba gaskiya ba, sannan kuma ga me, ga irin yadda mu'amalarsa take. Sai kuma ya wani lokaci yana da wani masallaci babba na Juma'a, shi ya gina masallacin.
Lalle sosai.
Shi ya kai limamai da kowa, shi yake ba su albashi.
Allahu akbar.
Kuma limaman da a limamin da Ba ɗalibin jami'a bane, amma ladanin ɗalibin jami'a ne. To, khulasatul maqal da ni ma na taɓa yi masa kusan Eh, amma na ashirin wannan goman ƙarshe.
limanci. na Ramadan.
Yau na Ramadan ne, goman ƙarshe. To, abin da zai baka mamaki, idan ka je mai masalla, limaman suka gaya masa, suka ce daga cikin abin mamakinsa shine tun da yake zuwa masallacin ne, kaga dai duk malamin mu ne da su, bai taɓa jan sallah ba. Ko da zai zo ziyara su ya ce ai ku ne limamai.
Limamai.
Sannan sun ce kuma duk wani abu da ka sani na gyaran masallaci, share shi ne, ya zo ya ga wani waje bai yi ba, wani kafet zai gyara, sun ce har sifika in tana ɗan kara zai hau ya gyara.
Da kansa.
So wannan malamin gaskiya, Allah mai rahama, ya rasu. Suna da yawa, ga irin su Dr. Sheikh Nur Saif. Ya karanta To kaga shi wannan daga cikin alkhairansa shine idan ya zo zai fara karatu, duk wani wanda bai zo ba sai ya buga mai waya a kawo nambarsa, kana ina, barakallahu fi ka, sa fara karatu da sauran.
Nur Saif Ibrahim.
Sai ka ga ya zama lokacin sa ɗalibai ba sa yadda ya shigo ba sa nan, don ko bacci kake zaka ji wayarsa. Sannan kuma irin su, alhamdulillah, tun da yana kuma haka ake so malami ya zama.
Lalle.
Kar ya zama kawai kai abin da ka iya kullum ka ba mutane karatu, amma in ka kai damar za ka ba su karatu, ka taimaka musu a kowane ɓangare na rayuwarsu, to shi ma yana da kyau. A malami ya zama kawai haka ba, kuma yana da dama. To daga cikin alkhairansa, duk wanda out muzakkira kenan da za ku yi amfani da ita, to sai ya ce kowa ya kawo rabin kuɗi, shi ya ba da rabi.
Allahu akbar.
So kuma yana da wata biya wanda ba ni kaɗai ba, gaskiya kowa ya shaida, shine za ku irin shekara duk adadin ɗalibansa da ya karantar, to kana haɗuwa da shi kafin ka arrafa ka tuno masa ka ce ni ya ce wane wane.
zai tuna Wallahi haka ne.
So suna da yawa, ba za su kirgu ba gaskiya a nan, da yawa sosai da sosai, amma dai wannan kamar irin misali ne tun da ka tambaya, ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi. Kusan malam, duk wanda ka bamu misalai a marhala ne na mataki ne na digiri ko a ɓangaren masters da PhD, shi ma kila akwai wanda ko mutum guda biyu haka.
To gaskiya akwai, suna da yawa. Na farko akwai gaskiya mushrifi na wanda na yi, wanda ya min ishrafi a risalata ta masters. Duk da shi umda ne, kusan duk wanda yake a faculty ya san shi don kwarinsa a ilimi da kuma kwarinsa a yare na larabcin. Kaga wannan ana ce mai Ghazi al-Mutairi. Allah ya masa baiwan yare. Duk da ko Larabawa ne yana larabci suna tsayawa su saurara. Ina tunawa akwai malamin Malam Sani. Allah ta'ala ya kara masa lafiya, yana nan a Gumel, ya karanta ma ATC Hadeja, sannan ya karanta muna NCE. Wannan bai na Qausain. Wannan malamin, malamai da yawa sun karanta na a gida, mutanen kirki, amma matrabul mathal ne wannan. Ka gane shi wannan Malam Sani ya shahara, ana cewa Malam Sani Ka'ida.
Lalle na san.
Za ka rinka jin sunansa.
Sosai na san.
To daga cikin abin da nake tunawa shine a wancan lokacin za ku iya yin sati, sati 2 malamin bai zo aji ba. To amma shi kuma ban taɓa, shekara 5 ya karanta ni can, shekara 2 nan, shekara 3, ban taɓa tunowa ya taɓa makara minti 1 bai zo aji ba ko ya yi fashi. Fashi sau ɗaya na san ya taɓa yi, shi ma an mai rashi, yake ce mana in an wannan wanda yake kanwarsa tana gidansa, idan tana yanayinta akwai damuwa, muna da karatu ranar Litinin, to ba mamaki ba zai zo ba saboda Amma a shekara 5 ɗin nan ba magana ake ta me ta wai ba a zo ba, ta fashi, ba wai magana ake ta fashi ba, a ta makara ba za ka tuno ba.
sai dai sha'arun ku ya faɗa.
Ka'idarsa ne dama shine in ban zo ba kar ku je, in dai an samu abin da ya hana ni zuwa, to zuwan ku ba zai sa na zo ba. Wannan bai na qausain, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. To ko can shi wannan malamin namu da nake ga Ghazal Mutairi, in ya turo min waƙoƙi, yana turo min waƙoƙinsa da yake, sai ina turo wa malamin nan wansa na ka'ida, saboda malamin lugha ne.
Masha Allah.
Sai ya ce wai yanzu dama a Larabawa ne yanzu a duniyan nan ya ce akwai irin wayannan. So malami ne, masha Allah, adib ne, kuma gashi a ɓangarensa kuma dama umda ne.
Masha Allah.
To wannan daga cikin alkhairansa da nake tunawa, ka san duk karatu kowa zai zo ya karantar da kai da karatu, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, lalle.
Za ka gane cewa marahil ne dama rayuwa haka. To amma duk wanda ya haɗa maka da wata mu'amala mai daɗi, burge shi.
sai ka ji Haka ne.
Lokacin yana min ishrafi, to za ka ga zai shi in na je shi ne zai ɗauko ni kuma ya kawo ni har nan gida jami'a, ya kawo a motarsa ƙofar ɗaki. Wani haki irin na abin da ya shafi ka da jami'a, ce lalle ka buga masa. Yanzu wannan da zan taho ɗin nan ya yi takaici, ya ce gashi ya yi tafiya, inda a ce uzurinsa ne sai ya dawo mun yi sallama.
Allah.
To amma irin tafiya ne ba sa ƙasa. So gaskiya na karu sosai da sosai da shi. Sannan kuma a ta ɓangaren karatu kenan, sannan ta ɓangaren kuma abin da ya shafi a shi ma yanda mutum zai tafiyar da rayuwarsa da 'yan uwa in an haɗu, za ka ga dole za ka samu darasi a wajensa. Haka idan ka gangara marhala ma ta daktora, ya karantar da mu. Sannan akwai malamanmu da yawa irin su Sheikh Abdulrab, da kuma ina da mushrifi na Dr. Ahmad Khalaf, da malamai dai da yawa gaskiya.
Allah ya sassaka musu da alkhairi baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
To malam, kar mu abin nan tuƙe baki ɗaya wajen malamai. A cikin ɗalibai abokan karatu a dukkan marahil, lalle akwai waɗanda aka yi faɗi tashi tare kuma aka taimaka wa juna tare, aka tasiranta da juna da su. A iya faɗa mana ko da wasu namazij ne su ma?
To haka ne gaskiya, akwai wanda an je tare da su, wasu kuma a aji aka haɗu da su. Saboda lokacin takaita, misali yan uwa da muka je tare kuma aka ci gaba da karatu a tare, farko shekaru 4 da muka yi a marhalar jami'iyya, digirin farko kenan, kusan akwai yan uwa wanda muna da halka ta muraja alkur'ani da su. Akwai kuma su kuma wanda muna da halka wanda muke karatuttukan mu na aji da ake yi, da kuma idan za mu sa wani littafi wanda shi kuma ba na aji ba. A ɓangaren halkar mu ta Qur'ani ina tuna akwai Malam Fadlu Kura Gwani, sannan kuma akwai Malam Usman, Dakta Usman Giyade, ɗan Bauchi ne. Sannan akwai Malam Abdulrashid, ɗan Katsina ne. Sai ni wannan kusan a halkar wasu sukan shigo su fita, amma dai mu kusan mun yi ta har zuwa kammala digirinmu na farko.
kammala
So idan kuma ka zo karatuttuka na waje, musamman na aji, muraja irin ko jaraba za ta taso da sauransu, akwai Dr. Abdulrahman Zaria. Sannan kuma akwai Dr. Adam, ɗan Yobe ne. So da sauran yan uwa dai, wannan za ka ga yawanci akan haɗu a yi muzakara. Muna kuma da halakat wanda su kuma za ka ga a karatu ne wanda yawanci ba na aji ba. Kuma musamman su wannan mun fara su ne lokacin bayan mun gama digirin farko. Ina tuna muna da halka wanda take ta Qur'ani sati sau biyu a gidan Dr. Wannan Dr. Ismail Kura, kuma wanda suke halatta, ina halatta, Dr. Magaji Zarewa, irin akwai Dr. Suleiman Kibiya, Dr. Aliyu Musa Kibiya. Akan samu ƙarin wasu. To amma da kusan akan samu ƙari sosai, wasu su shigo haka, har da ma akwai har wanda 'yan ƙasa ne irin su Dr. Abdulmajid, shi yanzu malami ne ma a department ɗin, shi ɗan ƙasa ne Saudi, yakan zo wani lokaci da su ake yi. So wannan duk zaka ga kusan abin da ya shafi bayan mun gama digirin farko kenan. Sannan kuma akwai karatu da muke da Dr. Magaji da Dr. Ahmad da Atiq a Kaduna kenan. Da ni ina kamar mu huɗu ne, shi ma ya ɗan yi nisa, wanda kusan mun saka littattafai irin mun fara da mun yi timetable ne, muka fara haka da abin da ya shafi haddace irin su Nukhbatul Fikr, tunda mun ce mu tunda mun gama kula da mu dawo mu ɗan yi muraja'a ne. Mun saka irin haddoji, sannan mun zo mun muka sa littafi sai mu sa sharhin sa. Mu zo muka zo, sannan kuma da haka da haka har muka je sai aka saka wannan abin nan, me sunan littafin nan? Ya kwanta min, a'a, na Ibn al-Qayyim fa al-Jami'a ka.
Ko Zadul Ma'ad.
Zadul Ma'ad shi muka sa. To shi gaskiya mun fara ba a A ba ma yi nisa ba, an ɗan yi dai wasu wannan.
kammala shi.
To kuma sai ya zama abubuwa an fara wasu su tafi yau. Wato wannan kusan su ne dai an yi karatuka da yan uwa, amma dai kusan wannan su ne za su zo musamman saboda duba da lokaci.
Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan rihla da muka yi na tarihin rayuwar malam kafin ya zo jami'a, hakanan bayan ya zo jami'a.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, kai wani ramzi ne ko ce wani, me zan ce ne, wani ma'alam ne daga cikin ma'alim na Jami'atul Islamiyya. Wani abu ne wanda za a ga ai koyi da shi ta kowane ɓangare, ɓangaren kula da 'yan uwanka, abokan karatu wanda suke ƙasa da kai, wanda ma suke abin nan, suke ƙasa can can sosai, da wanda kuma suke aqran. Duk dai an yi ta hidima da jama'a. To na san a cikin wa'annan shekarun akwai wasu wasiyoyi da za ka iya bawa ɗalibai, musamman wanda suke karatu a halin yanzu, duba da yadda kai mumarasan hidima gare su lokacin ana karatu ɗin da kuma lokaci da aka ɗauka sosai a nan Madina. To duk dai muna so mu samu wasu wasici wanda za a ba wa su ɗalibai masu karatu ɗin a halin yanzu a takaicen takaicewa ƙarshen shirin namu.
To, shi kusan duk wanda suke cikin jami'a kusan za ka ga yanzu ai duk abu ɗaya kuke mu'ayasha, ko ba gaskiya ba? So amma shi neman irin wannan baka cewa za ka janye. Kusan abin da nake ganin ya dace, wani lokaci za ka faɗi abu ba wai don kai kayi itikaninsa ba, a saboda me ka san kayi fail a ɓangaren, kayi kuskure, shine sai kana tsoron kar mai hufran nan da ka faɗa kar ɗan uwanka ya zo ya faɗa. Na farko daga cikin abubuwan da ni gaskiya na faɗa ina ta kuma tamannin ina ma 'yan uwa su ma kar su faɗa cikin su shine, bayan ɗalibi ya zama cewa alaƙarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala tana da kyau, don ita ce mabuɗin komai, ko ba gaskiya ba? Ihfazillah yahfazuk. Man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. To bayan kyautata alaƙarsa da Allah, wannan kuma zai kula ne da dokokin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ya ɗora masa. To wannan na san zai taimaka, shine mabuɗi na farko wanda a harkar karatu da duk wani abu ma da za ka yi zai taimaka maka. To sannan abu na biyu kuma shine akwai maganar manhajiya. Za ka samu mutane suna, mutum ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari. Duk abin da zan faɗa na cewa ma ke faɗawa ciki na yi yana damuna. To shine mutum ya zama cewa karatun da za ka yi ka tsara shi, ya zama akwai manhajin da kake tafiya. In ba haka ba za ka yi ta karatu kana dagewa, amma in ka zo kuma sai ka rasa ya za ka yi ka ba da shi. Saboda wannan ne ka yi abu ne a tariqa ashwa'iyya, ba ka yi tsari ba. To yana da kyau mutum in karatun ka na ji ne ka tsara shi, in karatuka za ka yi a waje sai ka tsara shi. Kusan wannan yan uwa saboda damuwan mu ne ma na san mun sha tattaunawa da su. Yanzu misali mutum yana so ya yi ilimi a Larabci, to za ka zo ka samu wanda ya shi ne kake kana baka iya ba, ka samu wanda suke so ahlul fan ne su baka ya za ka yi, ka ce wannan shekarar bayan karatuna na aji zan dage ne zan bani da matsala a ilimin lugha. Wannan shekarar bayan karatuna na aji zan dage na samu wani littafi umda a ilimin hadisi. Irin haka mutum ya bi manhajiya zai taimaka. Sannan abu na kusan saboda lokaci na ƙarshe shine gaskiya maudu'in waya. Duk wanda ba karatu ba, komai za ka yi a yanzu waya tana yin tasiri. Dole ne 'yan uwa su yi ɗamarar yaƙan waya. In dai za ka yi harkar karatu yanzu, don me tana nema ta gagari kowa, ko ba gaskiya ba? Mutum kana da aji amma kai wajen sai ka ga ta ɗebe maka lokacin lanan karatu mai mahimmanci, kuma ta zo ta shiga lokacin aji, ka je aji kana bacci don tana hannunka. To wannan mutum sai ya yi da gaske ya mata tsari. Wannan fa magana ake in abun ma da kake da ita mai kyau ne ke da, balle kuma aka yi rashin sa'a kana cikin Madina ka faɗa cikin wani abu, saboda komai za ta ja ka. In ka nemi Annabi Musa kai satin, sai sun haɗu ma da Fir'auna, ko ba gaskiya ba? To in baka yi sa'a ba kuma sai lokacin naka ma ka bawa Fir'auna da yawa. So shine yan uwa gaskiya harkar waya dole sai sun kula da ita. Haka dai a taƙaice malam.
To malam, kamar ɗalibai masu rubutu, yan dirasat da sauransu, su wani shawari za ka ba su?
Wanda misali yanzu suna marhalar
Wasu risala, wasu suna manhajiya.
To gaskiya ya danganta da irin
Da kuma yadda su taimaka wa 'yan uwansu wanda suke baya, musamman tunda su an girma har an kai ga wannan matsayi.
To, su akan kansu gaskiya, za ka ga marahil ne za su wuce. Bayan manhajiya akwai neman maudu'i, akwai ko mutum ya zo ya fara rubutu. To a taƙaice shi ne yanda Hausawa ke cewa na gaba da shi ake gane Zurfin ruwa.
zurfin ruwa.
So na gaban nan kar ka ce sai ɗalibi ɗan uwanka ko sai ɗan garinku. A malaman da suke karantar da kai, kana da matsala ta maudu'i, ka samu wani malami Yauwa, ka san yadda za ka shige shi, sai ka ga ya taimaka ma. Sai ya zama ma yana gefe, amma har komai ka gama kafin a nemi khutta ya taimaka ma ka gama. Malamai suna taimakawa sosai. Sannan kuma da 'yan uwanka ɗalibai wanda suke a gaban ka, wannan yana taimakawa. Sannan kuma kar mutum ya zauna ya ga yana da lokaci, shi ma in ya ɗan samu lokaci ya fita ya je maktaba, irin ɓangaren rasa'il ya shiga yana searching cikin rasa'il wanda aka yi, za ka ga zai ƙara samun afkar sosai. Kusan abubuwan insha Allah da sauƙi.
Haka ne, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya
Mun so dai a ce mun samu lokaci faɗaɗa, musamman lokacin da mallam ya zauna a Madina, ana zancen wajen shekara 20, duk da na san malam bai faɗa mana lokacin shigarsa Madina da kuma fitarsa ba, kila a rufe da shi. To amma dai lokacin ba zai bar mu ba, za mu kai ga karkarewa shirin da wasici ko kuma nasiha da malam zai ba wa ɗaliban ilimi a duk inda suke, bayan wannan wasici da aka ba wa su ɗalibai masu karatun jami'a da kuma ma masu da'awa da karantarwa. Wani shawari malam zai ba da a takaicen takaicewa?
To wannan gaskiya nukuɗar ai ta yi girma sosai, saboda me yanzu ka ce malamai masu karantarwa, ai mu ya kamata yanzu ga mu mun dawo sai su zo su ƙara ƙarfafa mu. Sannan kuma sai su ja mu, sai su samu a hanya. Ko ba gaskiya ba? Ai sahib mu ba mu shiga sahibul baiti adra bi, baka shiga waya za ka yi ka ba da.
Ai malam bi hukumin takhassus da sauransu ne, khibra da
So wallahi su wayannan abubuwan kusan irin ka'ida da muka faɗa a baya, abubuwa ne wanda suke buƙatan in dai dace kake nema komai, to tsarkin niyya da kuma mai kyautata alaƙarka da Allah yana baka nasara a komai. Ko ba gaskiya ba? Kai in ka kyautata alaƙarka da Allah, shine yayi alƙawari duk abin da ka sa a gaba zai baka mafita. To wannan ka'ida ce idan mutum ya kiyaye ta, to sai ka ga bi idinillah an kai gaci. Kuma harka ta da'awa gashi nan annabawa su ma kokawa suke wahalar da suka sha. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Kowane annabi in ka zo ka ɗauko irin ka shiga shu'ara za ka ji, ka dawo su duk kowane za ka ji yanda yake kokawa ga gani. Harka ce mai wahala, ana shan wahala, ko ba gaskiya ba? To tana buƙatan haƙuri. Tana buƙatan haƙuri, sannan kuma da me? Da yadda da na sama su baka shawara. Yawwa, me ga abin da ya bujuro ma ga shi, in kai ɗalibi ne, in ma kai ka fara karantarwa, to na saman nan musamman suna da tasiri. Duk da cewa mutum ya tashi zai duba na saman kuma wanda zai ma ya yadda da me, da cewa tasirin sa a mujtama ɗin, to zaka je kana neman shawara a wajen su bi iznillahi, sai ka ga da haka har an kai gaci.
Haka ne.
Amma harka ce wadda take buƙatan haƙuri sosai da sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal
Allah ya saka da alkhairi. To nake ga malam, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da fatan kuma 'yan uwa da suka bibiye mu a wannan shirin za a ɗauki wa'annan shawarwari wanda malam ya faɗa, sannan kuma za a yi amfani da khibrar malam wajen karatu na ita jami'a da ma kafinta, domin a fa'idanta baki ɗaya. A nan nake cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani.